Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, amma kuma itan sai take nuna ma ba ta wani son ka, bata wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, to in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, amma kuma itan sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma a'a, kana soyayya da budurwarka ne sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kansa ta rabu da kai. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Ko kuma a'a, kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, kawai lokaci ɗaya ta juya ma baya. In har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba, amma in dai ka yi shi akan budurwarka, to za ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, to shi wannan rubutawa ake ana sha, rubutawa ake yi ana sha. Da farko za ka samu allo, za ka samu tawada. Yauwa, za ka samu allo sai ka samu tawada. Bayan ka samu kuma sai ka samo icen lalle. Idan ka samo icen lallen nan sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Yauwa, da itacen lalle ake yin rubutun. Yauwa, da itacen lalle ake yin rubutun. Amma lokacin da ka ciro shi yana ɗanye ne, to sai ka shanya shi sai ya bushe. Idan ya bushe sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta shi a jikin allo amma da icen lalle. To za ka ga an buɗe wani abun to za ka saka sunanta ne kawai, banda sunanka, iya sunanta za ka saka. Baya da shi kuma za ka samo tsamiya guda ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda tara. Za ka samo tsamiya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda tara. To za ka rubuta wannan ƙafa ɗaya kenan, to za ka rubuta irinsa ƙafa bakwai a jikin allo. Yauwa, hakan nan ƙafa ɗaya kenan.
To za ka rubuta irinsa irinsa guda bakwai a jikin allo. To idan ka rubuta a jikin allo, to za ka samo tsamiya guda tara. Idan ka samo tsamiya guda tara nan, to sai ka jiƙa guda ɗaya. Za ka samo tsamiya guda tara. To idan ka samo tsamiyan nan guda tara, yau idan ka rubuta shi ƙafa bakwai, to sai ka jiƙa tsamiya guda ɗaya. Idan ka jiƙa, to da ruwan tsamiyan nan za ka wanke rubutun. Kullum za ka yi shi kamar hakan nan dai ƙafa ɗaya. To za ka rubuta irinsa irinsa guda bakwai a jikin allo. To sai ka saka sunanta banda sunanka. Idan ka gama rubutun sai ka jiƙa tsamiyan nan guda ɗaya. To za ka samo ta ne guda tara. To za ka jiƙa guda ɗaya. Idan ka jiƙa guda ɗaya, idan ya ɗan jiƙa, to sai ka cire wannan tsamiyar, sai ka wanke rubutun da ruwan tsamiyar. To sai ka, in za ka sha sai ka ƙudurta niyya, "Ya Rabbi Allah, zan sha rubutun nan da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Allah ka sa ta so ni." To haka za ka ƙudurta sai ka sha. To kullum za ka rubuta shi ƙafa bakwai tsawon kwana 9. To kullum tsamiya ɗaya, to na kwana ɗaya. In ka jiƙa ta yau kullum dai yanda muka faɗa ɗin nan tsamiya tara kuma na rubuta shi ƙafa bakwai tsawon kwana 9. In ka jiƙa tsamiya ɗaya yau, in ka wanke rubutun sai ka jefar da. To a ranar da ka gama, za ka samo kaji guda uku sai ka zo sai ka yanka sai ka.